كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين.
Kaji, saboda rabuwa ce.
فإن لم يصبها وابل فطل. والله بما تعملون بصير.
To ka tuno ɗayan shi kuma wanda in ya zuba bai komai.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات. وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
To kaji ba ta ko? Bari za ka tuno ta, ita ma tana suratul Baqara. Bari mu fassara wannan. Ita dai Allah subhanahu wataala wadda ya kawo ya ce ruwa gashi ya samu abin nan ƙasa wadda take rabuwa. Wato ƙasar da take rabuwa wadda tana iya ɗaukar cewa za a iya abin nan. A janna ce, a lambu ne wanda zaman shi rabuwa shi ya sa ya zama cewa ya iya ba da tsiro. Amma da ba haka ba da ba zai iya ba da tsiro ba. Kaga akwai ƙasar da take haka, akwai wadda ba haka take ba. Ita wannan da Allah ya kawo ka mathali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fain, sai ya zama twice ma ta ba da ‘ya'yan itacenta saboda kyan ƙasar, saboda ƙasar rabuwa ce mai kyau ce. Fa in lam yusibha wabilun fatal, Allah ce irin wannan ƙasar ko da mamakon ruwa bai same ta ba, to ko da kaɗan ne ya same ta, ko ɗigaggan ruwa aka yi, to zai ba da ‘ya'yan itacen ko da ba zai ba da double ba. Saboda haka wannan yana nuna cewa akwai ƙasar da take lafiyayya wadda take ba da tsiranta, akwai kuma wadda take ba lafiyayya ba ce, ba ta ba da tsiranta. Ita wadda ba lafiyayya ba wadda ba ta ba da tsiranta ita ce misalin kafiri. Ita kuma lafiyayyar da take ba da tsiro ita ce abin nan. Wata kuma za ka ga ba ta badawa ne da yawa. Kamar ni a garinmu Funtuwa, kun san manoma ne ko? To amma a noman da muke, mu mun san ƙasar garin Funtuwa ba iri ɗaya ba ce. Ba iri ɗaya ba ce. Sai Allah ta'ala ya raba mana garin. Daga Funtuwa in ka kama hanya za ka Zamfara, su Sakkwata, su Kebbi, su ina ne. Ƙasar daban ce da in ka kama hanya za ka Zariya ko za ka yi su Bakori. Daban ce. Duk mutumin da ya nace ma gona tsakanin Funtuwa zuwa hanyar Sheme to ɗan wahala ne. Wannan haka yake. Ɗan wahala ne. Duk abin da za ka bata, ita ba za ta baka abin da nan wurin in ka taho hanyar Zaria da hanyar Bakori za ta baka. Ni na san haka, ni ma ina ɗan noma. Banda noman ma nakan sayi hatsi in kai kamfani. To akwai wani yaro na da yake sawo, nike bashi kuɗi yana sawo waken soya yana kaiwa kamfani ana auna. To kun san da nauyi awan sikeli ne. Na ce mai kar ka kuskura ka sau ka je kasuwar Sheme, babbar kasuwa ce, amma in ka je can yawanci waken wajen ake kaiwa. Karka kuskura ka sai mun waken kasuwar Sheme ka kai mun kamfani. Shi bai yarda da karatun ba, ya ɗauka haka nan a banza ake shi. Ran nan da ya je ya sawo mun waken kasuwar Sheme, sai da aka yi asara kusan buhu 2 da aka auna. Ba magana a ci riba ba, asara aka yi. Bai da nauyi saboda ƙasar haka take. Ita ba rabuwatin ba ce wadda ke ba da ukula hazu ifaini, ba haka take ba. Amma ƙasan nan wajen in ka yo yankin Zaria daga Funtuwa fa, da ka fita bayan garin Funtuwa ka yi Zaria, duk gonakin nan wajen sun fi albarka. Mahaifinmu lokaci yana da wata gona nan wajen, gonar gwaba. Akwai lambun gwaba ciki, akwai kuma inda yake noma masara da sauransu. To sai ta zama ta matsi gari, sai ya sayar da ita. Tun da ya sayar da ita har Allah ya karɓi ransa yana kukan noma. Ni dai ban san me yasa ba bai hango wannan ba. Ni dai da na tashi inda na fara gano haka daga kai hatsi kamfani, sai na gano duk na yanki kaza bai da nauyi, na yanki kaza na da nauyi. A kai daga nan sai na gano ma abin da ake samu can ɓangaren, sai na tafi da manoma, sai na gane lallai haka ne. Kuma sai na gane yawancin masu noma A gonakin da ke daga Funtuwa in kayi yankin Sheme, to sai ka ga da yawa wasu ko dai su bar gonakin, ko ka ji suna ta kuka, ko ka ji kaza da kaza da kaza da kaza. Haka ake, haka ake ta fama. Shi ma yayi wata babbar gona a can wajen, ya saki nan wajen, ya sai da waccan. Tun da ya yi ta har ya rasu ban ji shekarar da bai yi kukan noma ba. Amma abin da Allah ya ba su sauƙi a can, saboda ya aje garke, akwai garke na awaki da yawa, ko da ya rasu sun kai sun kusa 500. To wannan yake dan na ƙirjinsa. Amma a noman kullum kuka yake yi. Me yasa muka kawo wannan? Saboda Allah ya bayyana a ƙasa akwai mai rai, akwai kuma mai sauƙin rai. Ilimi ne. In baka yi shi ba, ko me ka shiga da alkafara ba ilimi, sai kai ta wahala banza. Kai ta kashe ma noma, ka zuba buhu taki, ka zuba buhu taki, abin nan buhu 100, wancan ya zuba buhu 50 na taki, amma ya fi ka dara saboda mai wurin. Shi yasa ni ma da na tashi yanzu nan ɓangaren yankin wajen ɓangaren Zariyan inda shi mahaifinmu ya taɓa yin gonar gwaba, gona biyu ga nan wajen duk na saya da kuɗi na. Can kuma inda ya rasu ya mana kamfaceciyar gona, na ce to ni dai a bari in samu gida, ina da ƙannai, in samu inda zan aje su. Na haƙura da gona, yana kuma cikin abin da Allah ya sa mu dace. Wato cikin karatu ma akwai karatu ko? Allah ya iya mana. To ita ɗaya wadda nake cewa Allah ramma bai tuno ba, watakila yanzu ya tuno ko? Wajen inda za ka ga cewa ƙasar da ita ba ta iya tsiran ma da wani abu, ita ma Suratul Baqara. Ita ma kuma da na ji ɗazu ya ayyuhal ladzina amanu, sai na ji kamar ya kamo. To la tubdilu ce. Sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathalu.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am. Menene misalin?
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فآتت أكله فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
A'a, a'a. Yana Safwan ɗin? Yawwa. Wallahu. To ai dama ka ji mun ce maka allazi khabutha, allati khabutha ko? Muka ce maka kafiri kenan ko? Ita ma wannan sai ta kare da wallahu la yahdil qaumal kafirin, da aka buga misali da ƙasar da ba ta ba da tsoro. Allah ta'ala ya ce kai masu imani, kar ku ɓata sadakokinku da gori da cutarwa. In kun yi haka kuka ɓata sadakarku da gori da cutarwa, kun zama kamar mai ciyar da dukiyarsa don mutane su gani, shi bai yarda da Allah ba, bai yarda da ranar ƙarshe ba. Misalin irinsa kamar misalin ƙasa ce tsandauri, tsandaurin ƙasa da ƙasar marmara da ƙasar gishiri da ƙasar kanwa da ƙasa mai dutse da ƙasa mai ɓaɓɓarkiya, dukkansu waɗannan ƙasa ce wadda Safwan ce, wadda asabahu wabilun fatarakahu salda. In mamakon ruwa akai, in kwana akai ana ruwa, haka ruwan nan zai bar wurin nan bai aje komai na ruwa ba. Haka zai bar wannan ƙasar ba ta komai, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Safwanin alayhi turab fa asabahu wabilun fatarakahu salda. Da haka in kana da irin wannan da sunan wai gona kake da ita, wallahi in aka zo mutane na girba hatsi, kai la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Duk aikin da zaka yi ma irin wannan gonar, ba wani abu da zaka iya samu. Ko zaka samu? Allah ya ce baka samu. Wai aka ce aikin banza menene a fako? Ina nake jin wannan magana? Bara a fako. Fako inda ba komai ka zo kai, Allah ya kadiruna ala shay'in mimma kasabu. Ba abin da zaka iya samu. Shi yasa wallahi da muna tsayawa kai ko Alkur'ani muka kalla muka yi nazari, wallahi zai iya sa mu gano wasu sirrika game da noma. Allah ya aje hikimominsa. Ba a ce Alkur'ani littafin agriculture ba ne.
Amma dai yana nuna maka wasu abubuwa da za ka je ka expanding, ka buɗa, ka nemi masana, ka samu ƙarin ilimi, wallahi sai ka daina wahalar banza. Akwai masu wahalar banza. Shi yasa waɗanda suka san irin waɗanda Allah ya ce sun san duniya ba sa yadda su yi wahalar banza. Na yi tafsir a Kaciya 2007. 2007 fastin ɗina a Kaciya ne. Yau shekara 10 sha nawa? 2007 kusan 17. Na ga abubuwan ban mamaki. Zan ba ku ɗaya ne daga ciki. Wato sai na ga ana wani ɗan biki haka, 'yan China ne da waye aka ce ana gayyata. Tunda ina da son in ga abubuwa irin wannan, shine sai na ga abun mamaki. Kun san Kaciya me ake ce mata? Home of me? Home of me? Kai ba kusa da su kuke ba, kai ba ɗan Jos ba ne, ba kuna da boda da Kaduna ba. Home of ginger. Haka ake ce makaciya. Ƙasar me? Na? Ƙasar citta. To, 'yan China sun zo suka ɗibi irin citta na Kaciya. Suka je suka yi shekaru suna shukawa a China. Amma sai zama ba ta ba su abin da citta ‘yar Kaciya take ba su. Sai suka ce da suka zo suka yi lecture suka ce, citta ‘yar Kaciya idan za a yi tom-tom, ƙwanƙwalati wannan na marfin Coca-Cola, manta ƙwanƙwalati ɗaya in aka zuba a drum ɗaya, to ya isa a yi tom-tom. Amma tasu da suka ɗibi irin suka je can suka yi shi, sai sun zuba galan ɗaya na man citta, sannan ya ba da abin da wato ƙwanƙwalati ɗaya na man citta yake bayarwa na wannan gahin tantam ɗin da kake ji. Sai suka daina halakar banza, suka daina aikin banza, sai suka zo ka ce suka riƙa raba kuɗi ga manoma suna noma suna ba su citta. Amma in kai ne haka za ka yi ta sara makare ciya, kai ta yi, kai ta yi. A ƙasar ce ba irin wannan aikin take yi ba. Ka gano ƙasar ka me take so, kamar yadda kai kanka ake so ka gano me ka ƙware. Alaikum bima tutiqun. Manzo Allah ce kowa ya gane me yake iya yi. Amma yana daga cikin aikin banza ya zama kai baka san ina ka ƙware ba. Qimatul mar'i ma yuhsinuhu. Darajar mutum ya gane me yake iya kyautata. Yanzu Alhaji Umar ya gane shi babban ƙwarewarsa shine ya ɗauko mu ya kawo mu mu yi wa'azi, ya ɗauke mu ya mai da mu gida, kuma ya riƙe ba fashi. To kai me ka riƙe? Yanzu Malam Muktar ya gane shi ƙoƙarinsa shine duk wani motsi da za mu yi sai ya ɗauka. Yadda ka san mala'ika gadi, ko tari muka yi sai ya ɗauka, ba ƙaƙƙautawa kamar hisabi. To shi ma ya gane inda ya ƙware. Ga wani nan shi kuma abin da ya ƙware shine wai so yake ma tare da ma 'yan duniya za mu riƙa yi. Ga nan shi kuma ga ta nan ya kafa, wai kowa ma tare da shi za mu. Duk wanda kaga bai yi tare da mu ba, ko mun nisan duniya bai kamo ba ne. Amma da ya kamo yanzu yanzu nan ana faɗi kuna ji yana ji. To kai kuma kai a ina ka ƙware? Kai me ka riƙe kai? Me ka riƙe kai? Ko cikon benci ne kai? To yadda ka san mutane suke, dama manzo Allah ce annasu ma'adinun ka ma'adini zahabi wal fidda. Su mutane da ka gani yadda ka san maginar zinari da azurfa ne, yadda ka san nan abin da ake ginowa shi ake ginowa, haka mutane suke. Ka gane ina ka kware, ka gane me za a samu a gidanku. In gidan malanta kake, kakka yadda a rasa ka a wurin malanta. In
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-kainat wa tafaddala alaina bijudihi war rahmat. أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات. علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات. Bayan haka ‘yan uwa mahalarta wannan masallaci da ke nan Damsawo a Jimeta Yola North, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da karatun littafin Allah mai tsarki a cikin wannan wata kuma na Alƙur'ani, wanda yau mun kai azumi na 8 na hijira 1445, wanda kuma shine azumin shekara ta 2024 miladiya idan ta inganta. Muna nan muna tafsirin Suratul Araf, Sura ta 39 a saukarwa, sannan kuma Sura ta 7 a jeren giyar mushafin Alƙur'ani. Mun taho inda muka zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kar ku zama masu ɓanna a ban ƙasa bayan ƙasa ta gyaru. Ba wai ana nufin in bata gyaru ba in kai ɓanna baka da laifi. A ana nufin duk inda ka tarar da ƙasa gyararra ce. Allah ta'ala ya yi kayansa a gyare, ɗan adam ne ke ɓatawa. To kar ku riƙa ɓanna a ban ƙasa bayan ƙasa a gyara Allah ya yi ta. Ku dai ku yi ta roƙon Allah, kuna yi kuna jin tsoron ko dai ba zai karɓa maku ba, kuna jin tsoron ko dai ba ku cika sharaɗin karɓawa ba, wa tsama'an kuma ku riƙa yi kuna kwaɗayin in Allah ya so za a karɓa, in Allah ya so za ku haɗu da rahama. Don a nuna maka kwaɗayin shi ake so ya fi yawa, sai aka cike ayar da cewa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahama Allah kusa take, amma ga mutanen da ke kyautatawa. Allah ka samu mu zama masu cin kyautatawa. In dai kana kyautatawa mutane, kana kyautata ibadarka ga Allah, kana kyautata al'amuranka tsakaninka da Allah, to rahama Allah kusa take da kai, tausayin Allah kusa yake da kai, ba zai zama nesa da kai ba. Allah ka kusanta mu da rahamarka da tausayinka da jin kanka. To da yake yana daga cikin rahama, irin rahamar da ake aikowa da ke gama kowa da komai, to sai Allah ya maganarta, sai ya ce wa huwa allazi yursilu riyaha.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
Me ke faruwa in ya aiko?
حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأحيينا به الأرض.
Sai a yi me? Na'am.
فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Yawwa gwani.
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatih. Allah shine wanda yake aiko da iska mai daɗi baina yaday rahmati, idan ana gab da saukar rahamarsa. Yana aiko da iska mai daɗi idan ana dab da saukar rahamarsa, baina yadai.
Idan aka ce abu baina yadaika, wato kana dab da abin, ƙaba ƙausai ne au adana. To idan ana gab da saukar rahamar Allah, to sai ya aiko iska mai daɗi. Riyaha kawai aka ce, mu kuma sai muka ce iska mai daɗi. Ba a ce riyaha tayyiba ba, ba a ce riyaha hasana ba. Amma saboda me? Saboda a larabci na Alƙur'ani duk inda riyaha ta zo Alƙur'ani mai daɗi ce, ba iska ce marar daɗi ba. Duk inda kaga ya faɗe ta, tun daga can farko a suratul Baqara inda Allah ta'ala ya faɗe ta, bayan ya taho ya taho, da yake alarma ayan na da tsawo, ban san daga ina za ka datsa ba. Ita ce dai inna fi khalqis samawati wal ard, amma ina jin ka datsa can inda yake cewa wa batha fiha.
وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح
Na'am.
والسحاب المسخر بين السماء والأرض
To kaga
لآيات لقوم يعقلون.
Allah yana maganar ruwan sama ne, yana maganar ruwan sama. Wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in, sai ya ce fa ahya bihil arda ba'da mautiha, sai ya ce wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyah, da kuma yadda Allah yake sarrafa iska mai daɗi, was sahabil musakhar, da girgije kuma horarre wanda Allah ya hore shi. Kaga shi ma na ana maganar iska mai daɗi ne wadda ke zuwa da ruwan sama, kamar irin wanda muka ɗan ɗanɗana jiya ko? Jiya ai mun ɗan abun nan ko yau ma an ɗan kaɗa kaɗan, amma ta jiya ina ga ta ɗan fi yawa. To irin wannan iskan wadda take zuwa goshin yin ruwa shine baina yadai rahmati, dab da za a saukar da ruwan sama. Ruwan sama dama rahamar Allah ne subhanahu wa ta'ala. To shi yasa ya ce riyaha, wannan riyaha ɗin ita ce wannan da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana. To kuma wannan riyaha ɗin sai Allah ya ce hatta idza aqallat sahaban, sai ta sa girgije yayi nauyi. To ya za a yi nauyi? Kuma dan me yake nauyi? Wannan shine abin da Allah ya bayyana a cikin suratul Hijr. Iskan abin da take wa girgijen yayi nauyi shine Allah ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce mu ne muke aiko da iska mai daɗi, lawaqiha. Iskan nan mai daɗi barbara take yi. Asalin liqah shine barbara. Iska mai daɗi sai ta zo ta yi barbara. Me za ta yi barbara? Girgiji. Shi yasa yake nauyi. Shi yasa ya zama kamar yadda Allah faɗa idza aqallat sahaban thiqalan, har sai iskan nan ta sanya girgije yayi nauyi, ya ɗauki nauyi. Ashe iskan ita take barbara ga girgijen. Barbaran nan ya ake yin ta Allahu alam. Amma dai kai ka san duk inda iska ta yawa to dama za a samu sanyi. In aka samu sanyi za a samu me? Za a samu danshi, daga nan har ya kai zuwa ga ruwa. To sai Allah ta'ala ya bayyana cewa shi ne yake aiko iskan mai daɗi wadda take zama barbara da girgije. Fa'anzalna minas sama'i ma'an, ƙarshe sai kaga mun saukar da ruwa daga sama. Fa asqaynakumuhu, Allah ya ce sai mu shayar da ku shi, wa ma antum lahu bikhazinin, kuma ba ku isa ku taskace wannan ruwan ku ce ba zai kai inda Allah yake so ya kai ba. Allah shi yake sanya ruwan nan ya kai inda yake so ya kai. Daka kenan barbara ce wannan iskan take yi. Idan ta barbari girgijen shine yake yin wannan nauyin. Kaga aqallat sahaban thiqala, kaga thiqalan kai da ji ka san nauyi ne ko? Kamar yadda Allah ta'ala ya amfani da irin wannan kalmar a wajen mace ita ma da ta ɗauki nauyi.
Wace macen? Tun mata farko, mata Annabi Adam. Allah ta'ala ya faɗi nauyi ta ɗauka, Allah ma ya gano wurin.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
To sai aka yi.
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Daga nan kuma
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
ta zo wurin. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala da a farko ya ce cikin mai sauƙi khafifan faman rabbi, za ta iya ko ina ta yi mubin da shi, ta tafi can ta tafi can. Allah amma falamma asqalat, da cikin yayi nauyi, ai abin kuma yanzu sai addu'a. Da awallaha rabbahu, sai addu'a, to Allah ne ka sauke lafiya, Allah in ka ba mu nagari za mu gode maka, la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. To kaga sai Allah ta'ala ya yi amfani da irin wannan kalma a wajen mutum, kuma ya amfani da ita a wajen girgije yayin da ya yi nauyi ya zama iska ta masa barbara. Kuma ba abun mamaki ba ne Allah ya amfani da shi a girgije, ya kuma ya amfani da shi a mutum. Ba komai a dabba ma sai ya amfani da shi, a ‘yan ƙananan ƙwari ma sai ya amfani da shi, saboda dama ya faɗa komai ma'aurata ne. Wa min kulli shay'in,
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
komai da ka gani a duniya dama aure akai. Komai har halittar ɗan adam ɗin aure ne. Ka taɓa ganin an haɗa wuta ba negative da positive? To ai aure ne. Ka taɓa ganin an yi rufi ba kusa da katako? To ai aure ne. Ka taɓa ganin an yi kwaɓi an yi gini amma ba siminti da yashi? To ai aure ne. Ko ba haka ba? Ka taɓa ganin ido ba na dama da hagu? Aure ne. Dama hannu dama da hagu aure ne. Riga da wando aure ne. Haske da duhu aure ne. Sama da ƙasa aure ne. Allah ya ce komai aure muka yi mu. Duk wani abu haka muka yi su. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Ko menene kawo mana wanda wani abu da bai da mata ko matar da ba ta da. Yasa ko yanzu duk wanda kaga ya rasa matar sai ya zama ya shiga uku, sai dai lokacin dama bai kai lokacin da yake buƙatar ba, ko ita in ta rasa. Yanzu haka wata takarda nan da ke hannuna da ban karanto maku ba, ina jin dan Allah da aka haɗa kawai gani aka yi takardar za ta shiga aka tsaya. Ka gani alarama malam dan Allah dan Allah dan Allah. So uku kenan a taimaka da addu'a, malam ina son na yi aure, malam dan Allah taimaka min. Saboda wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini. Ba yadda za a samu zaman lafiya a ce wai ba za a haɗa ƙwarya ta bi ƙwarya ba. Tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ƙoƙi ko? Wanda ma bai tambaya ba, wanda ma bai nemi addu'an ba, wanda ma bai ce shi ga damuwarsa ba, wallahi ita ɗin ce dai. Damuwar shin ce kenan, ita ma damuwar tandai kenan. Allah ka aurar da matasanmu, Allah ka rufa masa asiri, matan ma Allah ka aurar da su, Allah ka rufa asiri, Allah ka kamar da su da iyalansu, kuma ka ba su abin, ka hore masu duk abin da za a yi ɗawainiya, amma kuma Allah ka rage masu guri, musamman su matan. Eh. Dan da yawa wannan shi ke kawo kan da garki, yake kawo matsala. Allah ya sauke. To kaga duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana irin yadda iska ya zama tana yin barbarar girgije. Idan ta yi barbarar girgije sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ruwa. To ya take yin barbarar? Allah ya kwatanta mana wani yanayi wanda shine ya kama da barbarar. A inda ya kwatanta mana shine a cikin suratul Rum al-Ramma. Allahu alladhi yursilu riyaha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه
A tukuna dai. Fatuthiru sahaban.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف
Na'am.
Daga nan kuma fa?
ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله.
Na'am.
فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Haka a suratu Fatir shi ma Allah ya faɗi makamancin haka, wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها.
Na'am.
كذلك النشور.
Kaga wannan lawaƙi haɗin da Allah ya ce ana yin barbara, wato iska tana yin barbarar girgije, sai Allah ta'ala ya bayyana maka shigen yadda barbarar take. Ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Allah shi yake aiko da iska mai daɗi, fatuthiru sahaban, sai ta tado girgije, ta kaɗa shi, ta buga shi nan, ta buga shi nan. To haka ake barbaras. Wannan kaɗa girgijen da za a yi, a kaɗa shi yayi nan yayi nan. Fa yabsutuhu fi sama, sai Allah ya shimfiɗe shi a sama. Kaifa ya sha'u, irin yadda ya ga dama. Wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilali. Haka zai sanya shi haka wani saman wani, sai kaga walƙiya tana fita daga girgijen nan. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Da Allah ya sanya girgijen ya samar da ruwansa ga wanda Allah ya ga dama, ai sai kaga mutane ana ta albishir, ana ta walwala, ana ta jin daɗi, ni'ima ta sauka, rahama ta sauka. A suratu Fatir kuma sai ya ce wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban. Allah dai shi yake aiko da iska wadda take mai daɗi, sai ta tado giragizai, sai mu shayar da ruwan da ke cikin giragizan nan zuwa ga gari wanda yake matacce. Ina ma'ana matacce? Busasshe. Fa ahyayna bihi al-ardh, sai mu raya ƙasa da wannan aikin da aka yi, ba'da mautiya, bayan da ta bushe ta sandare ba ta da ruwa. Kadhalika nushur. Allah ya ce yadda kuka ga muna wannan aikin, kamar haka za ku ga mun tada mutane, kamar haka za ku ga mun yi ruwa mun tada mutane. Shi ma ruwa ake yi sannan a tada mutane, kamar yadda hadisi ya tabbata da za a yi wani ruwa na tsawon wajen kwana 40. To Allah subhanahu wa ta'ala, kun ga duk inda ya faɗi riyah, wanda kusan wurare 10 a Alƙur'ani Allah ta'ala ya kawo riyah, dukkan su ba inda suka zo da azaba, duka rahama ce. Shi yasa wannan terminology ne na Alƙur'ani, idan ka ji riyah to sai dai ka ji bushran ko mubashiratin, an gane? Ƙarshe kuma sai ka ji rahma, tausayi yasa aka yi, iska ce mai daɗi, kuma ita ce ta zo da sikar jam'i don a nuna maka rahamar Allah. Inna rahmati wasi'at wa rahmati wasi'at kulla shay.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Rahama ta, inji Allah, ta mamaye komai, ta fi komai yawa. Saboda rahamar Allah ta fi komai yawa, to shi yasa ya zama inda rahama ta, inda wato iska take zuwa da jam'i, kaga na yawa kenan ko, to sai ya zama shine na rahama. Amma inda yawanci take zuwa ya zama cewa ba ta rahama ba ce, to shi kuma a nan za ka ganta ta zo ne ba da jam'i ba, za ka ga ta zo rih rih. Yanzu misali inda Allah ya faɗa cikin suratu Ibrahim, mathalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadi.
كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف.
Kaga ishtaddat bihi rih karamad, toka kuma iska mai tsanani ta zo ta taga tokan, za a samu jin daɗi? Za a samu natsuwa? Toka wannan sai iska ta zo mai tsanani duk sai ta watsa ta, ka ji ta idan ka ji ta a abincinka, kaga ba daɗi ko? Kaga ba magana ce ta rahama ba. Haka cikin suratul Isra, am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Sai a yi me? To ka ji ma ƙarshen. Allah ta'ala ce wai ku yanzu nan kafirai, ku yanzu kun yadda cewa am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fa yursila alaikum qasifan min ar-rih.
Yanzu kun yadda a mai da ku wani karan da kuke cewa a mai da ku lahira, a mai da ku za ku yi aikin kirki, yanzu kun yadda a mai da ku ɗin? In an mai da ku ɗin ku ƙara yin iya shegen, ƙarshe sai Allah ya aiko maku wata irin bakarariyar iska. Kaga sai aka ce rih, in ta zo fa yugriqakum, sai ta nutsar da ku, Allah ya nutsar da ku bima kafartum, saboda kafircin da kuka yi. Akwai rahama a nan? Babu rahama. To kaga rihu ce ba me ba, ba riyah ba, rih ce ba riyah ba. In kaga an kawo rih ko da bata zama azaba kai tsaye ba, to zaka ga dai babu rahama a ciki, magana ce ta nuna ƙarfi. Kamar rihu ɗin Annabi Sulaiman, Allah ce wali Sulaiman riha asifatan.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى
Ardi allati barakna.
تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Wa kunna bi kulli shay'in. Allah ya ce Annabi Sulaiman shi muka ba wata irin iska bakarariya, asifa, iska asifa ba ta bari ka zauna lafiya, ko dai ta kwaye maka gida, ko ta kada maka itace, ko ta wurga ka inda baka so ba, ko ta watso maka ƙasa a cikin gida, ko ta baka taba ganin irin ta ba, sai Allah ya haɗa ka da gubarin Sudan. Lokacin da muka je Sudan 2009, sai Allah ya sa kwanciyar farko, daren farko da muka kwanta, ko da muka tashi da asuba sai muka ji mun ji nauyi, nauyi da ƙyar muka tashi. Kun san dalili? Kuma a saman bene muke, amma an yi gubar. Ita gubar ɗin Sudan in aka yi ta motoci ma tsayuwa suke, za su yi ƙyam, la ya mutu biya wa la ya haya, ba gaba ba baya. Sannan abin da ya sa muka ji nauyi, ƙasa ce duk ta lulluɓe ta zubo saman mayafinmu. In za ka ɗage mayafin sai ka ji nauyi kamar an ma kabari. To irin wannan iska ce asifa, da ka ita ma babu rahama a cikinta. Ko kuma ma iskar ta zama har Allah ya siffanta yadda za ta yi kace-kace da abubuwa, kamar yadda ya faɗa a suratul Hajj, hunafa lillahi ghaira mushrikina bih.
حنفاء لله غير مشركين به.
Wanda ya shirka fa,
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
ko kuma kaga au tahawi bihi rih, ko iska ta yi wurgi da shi, ta watsar da shi wani guri mai nisa. Yanzu iskar da ta ɗauke ka ta yi ƙuliƙulun rakiya da kai, ta alheri ce? Ta fusge ka ta yi gaba da kai, ta fusge ka ta watsar da kai, kaga ba ta alkhairi ba ce. Ƙarfi ne yake sanyawa tana yin haka. Irin iskar da Allah ya aika wa waɗanda suke ganin sun fi kowa ƙarfi. Adawa, su suna ganin sun fi kowa ƙarfi, su suna ganin ba wanda ya ƙarfinsu, amma sai Allah ya aiko masu da irin wannan iskan. Wa fi adin iz arsalna alaihim.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Me take yi? Allah ya ce kalli al'amarin adawa mana, mu ne muka aika masu rih, sai bai ce ba riyah, bai ce riyah ba, rih. Mu muka aika masu rih al'aqim, iskan da ba ta haihuwa. Kaga ya ƙara tabbatar maka waccan mai haihuwar barbara take ma me? Take ma girgije. Lawaƙe, barbara take wa girgije sai a samu haihuwa. Wani ɗa ake haifa? Ruwan sama. To amma ita wannan da aka aika wa adawa, arriha ce wadda take al'aqim, wadda ba ta haihuwa. Wannan duk mu ƙara bayani game da cewa Allah ta'ala da ya ce yana aiko riyah bushran baina yadai rahmatih, wannan riyah ɗin tana barbara ne ga giragizai. Hatta idza aqallat sahaban thiqalan, sai ya zama cewa a iskan nan ta haifar wa giragizan nauyi na me? Na ɗurar cikin yin ruwa. Suqunahu li baladin mayyitin, shikenan sai mu abin nan kora wannan giragizan zuwa ga baladin mayyit, ɓangaren da ya mutu na gari, ɓangaren da ya mutu, ma'ana ɓangaren da mai ɓangaren da ya bushe inda yake da buƙatar ruwa.
Sai mu aika shi can. Fa anzalna bihil ma'a, sai mu saukar da ruwa a can. Cewa ɓangaren da ya mutu yana nuna mana cewa wato ruwa shine rayuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi komai da ruwa yi shi. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ta'ala shi ya halicci kowace dabba daga ruwa. Don haka da zaran ƙasa ta bushe to kamar matatta ce, amma idan ruwa ya sauka to sai ta rayu. Da haka sai Allah ya ce suqunahu li baladin mayyitin, sai mu kora giragizan nan zuwa ga ɓangaren garin inda ya mutu, ma'ana inda ya bushe. Kinaya ce ta bushewa sai aka yi amfani da shi da cewa mutuwa. Idan ya sauka a wurin, fa'anzalna bihil ma, dama wurin da yake matacce sai mu saukar da ruwa a wurin. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai mu fitar da dukkanin 'ya'yan itatuwa da wannan ruwan, kuma mu fitar da su kala-kala. Alhali ruwa ɗaya, amma a fitar da mangwaro, a fitar da gwaba, a fitar da ayaba, a fitar da lemu, a fitar da tanziri, a fitar da ruman, a fitar da gasunan kala daban-daban. Shine fa akhrajna bihi min kulli thamarat, dukkan 'ya'yan itace. Ma'ana kowane 'ya'yan itace yana buƙatar ruwa kenan, tunda Allah ya ce kulli thamarat, dukkanin 'ya'yan itace, da haka kowane ɗan ice kenan lallai ne yana buƙatar ruwa. Kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Yadda ko ga muka yi haka, to haka muke fitar da wato matattu daga kaburbura, kamar yadda kuka ga mun yi haka muna fitar da tsirrai idan mun saukar da ruwa daga sama. La'allakum tadhakkarun, dan ku shiga taitayinku, ku shiga hankalinku, ku zama masu tunani, ku riƙa tunanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi na aya, wannan ya zama izina a gare ku, ya zama cewa ya amfane ku a wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama cewa kun gane Allah shine kaɗai mai rayawa, shine kaɗai mai kashewa, kuma yana iya raya kowa a sadda ya ga dama, ya kashe kowa a sadda ya ga dama. Babu mai iya yin haka kuma sai shi Allahu Rabbul Alamin. Babu wanda ya isa ya tada wani daga mutuwarsa ya miƙe da wani. Shi yasa wannan tsari da Allah ta'ala ya kawo mana wannan aya bayani ne game da alamomi na ƙudurar Allah da ikonsa da rahamarsa da yadda yake iyawa da yadda yake kawo wa mutane alkhairi. Mu ma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana alkhairin. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan alkhairin kuma Allah ya sa mu gode. Allah kar ya sa mu zama cikin irin waɗanda yake kawo masu ba sa godewa. Domin idan an yi ruwan sama da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ɗin nan, akwai waɗanda ruwan saman kafirci ma yake sa su. Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi da ya inganta wata ran ya wayi gari sai ya ce to yau fa wayuwar garin nan namu wasu bayin Allah, Allah ya ce sun wayi gari suna godiya ga Allah, wasu kuma sun wayi gari sun kafirce wa Allah. Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Bayina sun wayi gari wasu sun ƙara imani da ni, wasu kuma sun kafirce mini. Wanda suka ce an mana ruwa da rahamar Allah, to waɗannan su ne suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma waɗanda suka ce an mana ruwa bi nau'i kaza wa nau'i kaza, tauraruwa kaza ta yi mana ruwa, tauraruwa kaza ta yi mana ruwa, to waɗannan su kuma su ne waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk lokacin da iska ta kaɗa, lokacin da ruwa ya zo, rahama ta zo, ka gane akwai bashi a kanka na godiya ga Allah, akwai bashi a kanka na jaddada imani, akwai bashi a kanka na ka tuna Allah shi ya kawo wannan, kuma rahama ce ya kawo, alkhairi ne ya nufi al'umma da shi. Saboda kasancewarsa alkhairi ne, shi yasa har kafirai masu zaran botan su ce a masa azaba, in azaban ma ta zo ba su ganewa, sai su ɗauka rahama ce, saboda rahama ta fi yawa.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Da gaske ne?
بل هو ما استعجلتم به.
Menene to?
ريح فيها عذاب أليم.
Wai kafirai da ke cewa wai in kana hadha huwa al min indika, Fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Ba su suka faɗa haka ba? Allah, in dai Qur'anin nan da gaske ne, in da gaske kai ka aiko Annabi Muhammadu, to kai mana ruwan bama baman dutse ka halaka mu, ko ka saukan mana da azaba mai raɗaɗi. Ba su suka faɗi wannan ba? To amma abun mamaki, falamma ra'auhu, da suka gan shi, wannan abin da suka ce to a saukan masa bala'in, mustaqbila awdiyatihim, ya fuskanci kwari kwarin su inda suke tattaruwa da sauransu. Kalu, sai suka ce hada aridun mumtiruna, kai yau za a yi mana ruwan sama, ga ruwan sama nan za a yi mana. Kuma su suka ce fa a yi masu ruwan bala'i. Wai da suka ga hadari ya haɗu sai suka ce alhamdulillah, ga ruwan sama za a yi mana. A kun manta?
بل هو ما استعجلتم به.
Allah ce ina, gaugawar da kuke yi ne, abin da kuka kira ne, azabar da kuka nemo ita ce. Rihun
ريح فيها عذاب أليم.
Wata irin iska ce wadda azaba ce mai raɗaɗi a cikin iskan.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم.
Irin wannan iska ita ce wadda take darkake komai da umarnin Allah. Haka kuma ta darkaken sai aka wayi gari ba abin da kake gani sai ɗan sauran kufan gidajensu.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
‘Yan ta'adda irin sakamakonsu kenan, haka muke musu. Kaga ashe kenan sabo da rahamar Allah, duk sadda kaga hadari ya haɗu kana tsammanin rahama ce. Allah kar ka sa mu ga hadarin da zai haɗu mu ga azaba. Duk hadarin da ka haɗa mana, Allah ka sa rahama ce. Duk hadarin da ka haɗa mana, Allah ka sa wannan shirati na shira ne. Dama shine hadarin da ya zama wanda ke tado alkhairi, ya tado rahama, sannan har a samu ruwa ya samu al'umma. Shine wanda yake riyah mubashirat, riyah nushran baina yaday rahmati, shine wanda yake zama wannan shirati na shira ɗin. Yana zuwa ne daidai in Allah ta'ala zai yi mana ruwa. Allah kai mana ruwa, ka saukan mana da rahmarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya irin wannan misalin da yawa a Alƙur'ani. Wurare da dama Allah ya magana ruwa, ya faɗi yadda yake kawo ruwa, ya faɗi yadda ruwan sama yake rahama, ya faɗi yadda ruwan saman abin da yake haifarwa bayan an yi shi. Kai shi yasa har ya tabbata manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi mana yadda za mu riƙa yi idan mun ga iska ta taso ta alkhairi. Domin bai kamata iska ta taso ta hadari ba kai addu'a ba, bai kamata ba. In ka ga iska ta taso hadari na haɗuwa, to ana karɓa addu'a a lokacin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ji Abu Huraira, Ar-rihu min rauhillah ta'ti bir rahmati wa bil azab fala tasubbuha wa sallallahu min khairiha wa ta'awwadhu bihi min sharriha. Kun ga iska daga Allah take, tana zuwa da rahama, tana zuwa da azaba. Da haka kar ku kuskura ku zagi iska. Duk yadda aka yi iska ta taso, kar ka zagi iska. Ku roƙi Allah alkhairinta, ku nemi tsarin Allah daga sharrinta. Addu'a farko da zaka fara yi ke. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma ursilat ilai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat ilai. Allah, ina roƙonka ka bani alkhairin wannan iska da alkhairin da aka aike ta zuwa gare shi, sannan ka kiyaye ni daga sharrin wannan iska da kuma sharrin da aka aiki wannan iskan zuwa gare shi. Idan ka yi wannan, in kana da wata addu'a kuma sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka roƙi Allah. Ma'ana in kana da wata buƙata, wata addu'a sai ka yi ta. Idan ka yi, yana daga cikin lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓa wato addu'a. Lokacin tasowar hadari da iska take kaɗawa. Kuma yana daga cikin abin da ya sa Allah yake karɓa addu'a, saboda lokaci ne na tsoro. Baka sani ba yaushe ne iskar ta azaba ce, yaushe ne iskar ta tafiya ce, yaushe ne iskar ba ta tafiya ba ce. Domin akwai iska da za a yi da hadari da za a yi wanda na tafiya ne, akwai wanda za a yi na rayawa ne. Abdullahi ɗan Abbas Ya ruwaito hadisi yake cewa idan mutane suka mutu dukkansu sadda aka yi hura ta farko, Allah ta'ala zai aiko masu da wani irin ruwa. Wannan ruwan ya yi kama da maniyin mazaji. Wani ruwa ne tun daga ƙarƙashin al'arshi Allah zai aiko shi. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan ruwan ana ce masa ruwan rayuwa. Sai mutane su tsiro daga ƙaburburansu kamar yadda ka san shuka tana tsirowa, sai jikinsu ya cika ya kammala, kowa ya tsiro, sannan sai a hura masu ruhi. Bayan an hura masu ruhi, numfashi, sannan kuma sai Allah ya jefa wa mutane bacci. Mutane su ta bacci kuma a kaburburansu, sannan sai a hura ta biyu sai a tada mutane. Sadda mutane suka tashi, kowa zai riƙa jin alamar yana jin bacci ya dame shi, yana jin bacci a cikin kansa da idansa. A nan ne har mutane za ka ji suna cewa ya wailana man ba'athana min marqadina.
يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلين.
Mutane za su ce kai, mu ko me ya same mu, waye ya tada mu daga baccin nan da muke yi? Wannan baccin da muke yi, waye tada mu? Man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman. To wannan shine alƙawarin da Allah mai rahama yayi, kuma manzanni sun yi gaskiya da suka iso da wannan saƙon. Me yasa muka kawo wannan? Saboda ruwa da Allah ya faɗi yana raya mataccen gari da shi. Ashe mataccen hada mutane. Ruwan ƙarshe har mutane za a tayar da wannan ruwan da Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar. Duk wannan Allah ta'ala yana kawo shi ne la'allakum tadhakkarun, dan mutane su zama masu jin wa'azi. Tir da kai in baka jin wa'azi, tir da kai in ana wa'azi kana cewa ga ya maƙiya, tir da kai in Allah yana buga waɗannan misalai da yadda yake abubuwansa, amma baka jin abin yana da kan zuciyarka yana shigarka. Allah ta'ala ya ƙara cewa wal baladu tayyib.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Allah ta'ala ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi. Wannan misali ne Allah ta'ala ya buga game da mumini da kuma kafiri. Shi misalin mumini shine albaladu tayyib, kafiri kuma shine allazi khabutha. Allah ta'ala ya ce kun ga ɓangaren garinku inda yake mai kyau ne, ƙasa mai kyau, ƙasan noma mai kyau, to tana tsirar da tsirranta da izinin Ubangiji. Idan ƙasa tana da kyau, in aka yi ruwan sama ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku, dala ko baka je ka yi huɗa ka yi shuka ba, wurin akwai abin da zai fito ko ba abin da zai fito? Akwai abin da zai fito. To mumini kenan. Albaladu tayyib yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Shi ɓangaren garinku inda yake lafiyayye, to tsirransa suna fitowa ne da izinin Ubangijin shi, ko kun yi shuka ko ba ku yi ba. Amma wallazi khabutha, shi kuma ɓangaren garinku inda bai da kyau, ɓangaren inda ƙasa ce mara kyau, ɓangaren gona inda ake ce masa saura. Ai kun san saura ko? Menene saura? Na? Ban ji ba. Inda ya cika ciyawa da yawa, baya yin abin nan da yawa. Akwai ka in cika kamo kalmomi, ni ina boda ne tsakanin Sakkwata da Katsina, Funtuwa haka take. Sai in kawo wasu kalmomin sai a ce wannan ai Sakkwatanci ne, ba mu san shi ba. Sai aka kawo wasu sai a to akwai abubuwa da dama wanda idan mutum ya zo ya baka gona irin wannan, to kai ka san cewa ya baka allazi khabutha, wanda duk yadda ruwa ya sauka a wurin ba zai amfanar ba. Shi yasa Allah ya buga mana wani misali a cikin suratul Baqara na irin ruwa da inda in ya sauka baya tsina na komai, baya amfana komai. Allah ran makatina na?
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Shi ma dai yana shakka. Eh?
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة
Yawwa. Na'am.